Muna farin cikin sanar da isowar His Excellency the State Acting Governor,
Kamar yadda mai jawabi ya yi jawabi cewa zai jawabi na maraba da baki, a madadin dukkan magoya bayan Sanata Dr. Lawal Hassan Anka da masoyansa na yankin Zamfara ta Yamma da jihar Zamfara baki ɗai da ma na ƙasa Najeriya, ina yi ma al'ummar wannan wuri, musamman shugabanninmu, iyayenmu da suke nan a higher table, barka da zuwa da kuma maraba da su a wannan taro mai tarihi. Wannan taro taro ne mai tarihi wanda a tarihin siyasa Arewa ba taɓa irin shi ba. Zababben sanata wanda yake zaune lafiya tare da magoya bayansa, wanda ya shuka alkhairi, alkhairinsa ne a halin yanzu muke kallo sakamakon sulhu da jagoran jihar Zamfara, mai gidana, shugabana Dr. Bello Muhammad Matawallen Maradun ya jagoranta a wannan jiha ta Zamfara, wanda ya yi wannan sulhu ba don komai ba, don samun haɗin kai da ɗorewar zaman lahiyar jihar Zamfara. Muna fatan wannan sulhu da mai daraja gwamna ya yi domin samun aminci da salama a wannan jiha ya sa wannan abin ya tabbata kuma ya zama sanadin tsira da aminci a jihar Zamfara. Mai girma mataimakin gwamna, kamar yadda kake gani, ɗimbin magoya baya ne na ainihin Zamfara ta Yamma kacal, wanda shugabanni ne na mazaɓu, coordinatoci na Sanata Lawal Hassan Anka da na runhuna da na local government suka taru domin karɓar saƙo daga bakin sanatansu wanda suke da shi, wanda ba su taɓa sanata tun a tarihin siyasa a yankin Zamfara ta Yamma kamar. Mun yi sanatoci guda biyu a yankin Zamfara ta Yamma, guda ya shekara 8, guda ya shekara 12. Amma shekaru 3 da Sanata Dr. Lawal Hassan Anka ya yi a wannan yanki, al'ummar jihar Zamfara da yankin Zamfara ta Yamma da duniya da Najeriya, ga mai girma ta ya ce wannan magana haka take. Allah saka maka da alheri. Ba mu taɓa sanata iri ne ba tun a tarihin siyasa, shi kaɗai muka taɓa yi sanata tilo guda dan. Ya shigo da alherori waɗanda ba su ƙirguwa. Ba mun zo baje kolin ayyukan da Sanata Lawal Hassan Anka ya yi ba, amma idan za mu bi ɗai bayan ɗai, rana za ta faɗi a wannan wuri. Al'umman wannan gida shaidu suke, ba ƙarya ake faɗa ba. Ayyukan Dr. Lawal Hassan Anka bayyanannu ne a duniya. Idan ka shiga yanar gizo ta duniya a intanet, ka shiga ƙungiyoyi, ka yi googling, ka sa Lawal Hassan Ɗan'iya Foundation, za ka ga ayyukan da hankalinka ba zai taɓa baka. Domin shi sanata ne wanda lokacin da Allah ya bashi sanata ya ɗauka aya ce, kuma haka take, aya ce buga a jihar Zamfara. Don haka ya dubi al'umma domin ya yi masu abin da za su ba za su mancewa da shi ba har duniya ta nade. Muna alfahari da Sanata Ɗan Iya a yankin Zamfara ta Yamma. Muna bugun gaba da shi, muna tinƙaho da shi, muna buga alhini da shi, kuma ya yi abin da ba a taɓa yi. Sanadin sulhu da mai daraja gwamna ya yi, ba a taɓa yin sulhu irin na jihar Zamfara ba. Sanata da yake kan kujera, mai gidan shi ya ce mai na karɓi kujerar kana ba wane don a yi sulhu domin amincin jihar Zamfara, saboda na san kai al'ummar jihar Zamfara a gabanka. Ya ce gaskiya ne, Your Excellency, na yadda, na goyi baya, sami'ina wa ata'ana. So muna so shugabannin da suke nan su shaida kuma su tafi da saƙo daga wannan rana ta yau.
16 ga wata na biyar shekara ta 2022, Sanata Ɗan Iya ya yi breaking record, ya yi abin da ba a taɓa yi ba a Najeriya, domin ya aje kujerarsa domin biyayya da neman aminci a jihar Zamfara. Kuma wannan aje kujera da ya yi ba ta kace mashi gwiwa ba, ba ta hana ba akan ayyukan alheri da yake yi. A wannan rana idan mun tashi daga nan, za a ƙaddamar da ba da motoci da babura da keken ɗinki ga ainihin 'yan gwagwarmaya wannan yanki. Kuma motocin nan da za a rabawa, saurara, saurara, motocin nan da mai girma sanata zai rabawa, ya yi lamination ɗinsu da ɗan takarar sanatan da aka ba a halin yanzu, shine Abdulaziz Yari Abubakar, da hoton mai daraja gwamna da shugaban jam'iyya da hoton shi. Wannan domin ya gwada ma duniya cewa shi ɗan kirki ne, yana da cikakkiyar tarbiyya, kuma ya yarda da abin da aka ba shi umarni, kuma zai yi biyayya don al'ummarsa, kuma zai goyi bayan mai daraja gwamna domin ɗorewa aminci da zaman lafiya a jihar Zamfara. Da ƙarshe, muna godiya ga dukkan wanda suka samu a wannan wuri, da fatan Allah ya sa a yi wannan taro lafiya, a wace lafiya. Allah ya amintar da jihar Zamfara, ya taimaki
Rahama mai jinƙai. Da sunan Allah mai rahama mai jinƙai, sarkin da ke kaddara abin da ya so cikin lokacin da ya so, tare da neman shawara ba shawara ba. Babu shakka Allah ya ba baya kuskure. Ina so ma wannan jawabi ne da miƙa cikakkiyar goyon baya ga Allah Maɗaukakin Sarki, wanda ya raya mu nan kuma sanya mu cikin jerin mutanen da ya yi wa baiwa ni'imomi babban rayuwa. Ina kuma amfani da wannan dama in miƙa godiya da ta marasa adadi zuwa ga shugabannin manyan jami'an tafiyar siyasar mu, ɗimbin magoya baya bayan muke da mazaɓar Zamfara ta Yamma mai kamar ƙananan hukumomi shidda suka wakila daga Anka, Bukkuyum, Gummi, Maradun da Talata Mafara da Bakura, akan gudunmuwa da suke ci gaba bamu a cikin wannan hidima ta siyasa tsawon wani tsawon lokaci da muka samu kanmu a ciki. Babu shakka duk wanda ke nan shaida ne a irin ɗimbin nasarori da muka da wannan gwamnatin Dr. Bello Muhammad Bello Maradun ta samu haɗin gwargwadon abin da muka iya a cikin wannan wakilci da Allah Subhanahu ta'ala ya ɗora. Wannan mazaɓa ta Zamfara ta Yamma, muna da yaƙini cewa duka ba mu iya game da kowa da roman demokradiyya, amma mun yi iya ƙoƙarinmu na ganin cewa dukkan mazaɓinmu 62 su amfana da wani abu na wakilcin da muke yi, tun daga majalisar wakilai har dattawa da muke halin yanzu. Mun kuma jingina wannan tsara ga irin yadda muke ba mu haɗin kai da goyon baya, haɗin kai da goyon baya da addu'o'i da fatan alheri da shawarwari. A wannan gaba cewa nake so in tunatar da ku, kamar yadda kuke da masaniya cewa mai girman mu kuma jagoran mu na siyasa na jihar Zamfara, Rt Honorable Dr. Bello Matawalle Maradun, ba shi da wani buri a rayuwarsa sai ya ga cewa tsaro da zama lafiya ya ɗore jihar Zamfara, al'umma. Matawalle nan idanunsa biyu a rufe su, wani idanunsa biyu a rufe. Wannan ne ya sa masa sha'awar bin kowane mataki na tabbatar da haka. Wannan halin ne ya samu nasarar yin sulhu da ɓangaren mai daraja tsohon gwamna Abdulaziz Yari Abubakar da tsohon sanata Kabiru Biron Marafa Da sauran masu faɗa a ji a wannan jam'iyyar namu ta APC. Kamar yadda kuka sani, Allah cikin tsarin da sa da kuma ikonsa ya ƙaddari cewa kujera ta sanata za ta zama ta Zamfara ta Yamma ta faɗa ga tsohon gwamna na Abdulaziz Yari Abubakar sanadiyyar wannan sulhu. Jama'a, kun san Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karantar da mu cewa babu inda za a yi sulhu bai zama alheri. Na ba da kujera ta kuma na yarda, kuma ina ba ku haƙuri cewa, ina ba ku haƙuri cewa, ina ba ku haƙuri cewa sulhun da aka yi, muna buƙatar zama lahiya a Zamfara, muna buƙatar haɗin kai a Zamfara, muna buƙatar shugabannin da za su ce mana mu bari mu bari, mu yi mu yi. Idan mun samu shugabanni a matsayin mu na musulmai, kashi 99 bisa 100 duka muna musulmai ne. Saboda haka musulunci ya ce mana dole muna jagoranci. Duk wanda bai bai jagora, to gaskiya yana cikin haɗari. Ce yasa muka yi sallama, na ari bakin ku, kuma na ci muku albasa, na ce da yardar ku mun yarda, mun bi baya, mun goya mutum baya. Saboda haka mun ba shi goyon baya 100 bisa 100. Muna fata Allah subhanahu wa ta'ala ya kawo zama lafiya a Zamfara, ya kawo mana jagorori a Zamfara wanda su cewa mu yi mu yi, mu bari mu bari. Wannan cewa muna sa cewa koyaushe idan suka yi shawara, suka yi da shawara, suka ce ga yadda za a yi, to ba su goyon baya, mu ce musu mun yarda da abin da aka ce mun shi. Ko Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana cewa dole ne ma shugabanni biyayya, dole ne ma shugabanni biyayya. Duk wanda ya yi ma shugaba tawaye, to a musulunci an ce a kashe shi. Saboda haka mu ba za mu yi shugabanni tawaye ba. Mun yarda, kun amince, kun amince? To ni ma na aminta, kuma ina tabbatar muku cewa insha Allah, ina tabbatar muku cewa insha Allah abin da Ɗan Iya kai zai ci gaba da yi insha Allah. Tana nan siyasa, za a ci gaba da yin siyasa, kuma za a ci gaba da haɗa ku. Duk wanda ta ci da muke ciki, duk gwamnatin tare su za su ci gaba da, za su yi talla mai daraja gwamna da kuma mai daraja tsohon gwamna Abdulaziz Yari. Kun amince? Kun amince? To shi ke. Don haka ina mai ba ku haƙuri, ina ba ku haƙuri tare da, don haka ina mai ba ku haƙuri tare da neman goyon bayan ku tsarin da gare mu, ina mai ba ku tabbacin cewa ba za mu yi da na sani da wannan mataki da muka ɗauka alƙawari. Sulhu kamar yadda musulunci ya sanar da ya tanada. Ina kuma roƙon dukkan wanda ke nan da wanda ke can ɗan yankinmu daban-daban cewa su goyi bayan wannan takarar ta shugaban gwamna Dr. Abdulaziz Yari Abubakar, kamar yadda aka karanta cewa zai iya ƙoƙari ta wajen samun da nasara insha Allah. Ina kuma ƙara albishirku ga masu riƙe da muƙaman cikinmu da sauran waɗanda ake damawa da su cewa da ku za a ci gaba da wannan tafiya a wannan zagaye na mulki da ma zagaye na gaba. Ina kuma Allah ya ba ku nasara kuma ya ba mu nasara kuma ya ba mu goyon baya kuma ya taimaka mana kuma ya ƙara ba mu haƙuri. Ina kira da ƙara godiya ta musamman gare ku da fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya dubi wannan niyya tamu, ya dawo mana da zaman lafiya mai ɗorewa. Haɓakar da tattalin arzikin ƙasa da kuma noma ya dawo a jihar Zamfara, especially yankin mu. Muna fata Allah ya ba mu nasara, ya sa mu dawo mu ci gaba da gonakin mu kuma ya ƙara mana arziki. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.
Na miƙe tsaye ne a madadin shugaban jam'iyyar APC na jihar Zamfara, Abu gabatar da godiya ta musamman ga mai girma Sanata Ɗan Iya bisa karamci da yawa rayuwa ta yi, kuma yawa rayuwa al'ummar jihar Zamfara, musamman ta yamma, domin amincewa da abin da shugabanni nashi zuwa kai ƙarshe aka yi mai. Muna fata Allah shi saka mai da mafi alkhairi ga dukkan abin da sa gaba kai mai. Abu da biyu kuma, wannan yanayi ne Allah ya kada mu ciki ne, muna fata Allah ya sa ya zama shi ne mafita da korar dukkan damejin da akwai cikin wannan jiha ta Zamfara. Kuma muna roƙo ga abokan siyasa tamu na kowane ɓangare, don Allah a rinka kokkoyo abubuwa masu kyawu. Duk yadda ka ga sun saba ma rayuwarka, idan kana ganin shi ne alkhairi kuma an tabbatar ma shi ne alkhairi, to muna fata a ce ka bai da goyon bayan ga wannan abun wanda Ɗan Iya Anka ya runguma. Abun girmamawa ne musamman ga magoya bayan jam'iyyar APC na jihar Zamfara. Muna fata kyakkyawa, Allah da iko ne shi baka mafita, Allah shi baka ƙofa buɗaɗɗa, Allah shi saka ma da abin da ka aikata a cikin sauƙi, Allah shi ɗora ka ga abin da ya fi abin da ka bari, Allah shi ma sakamako kyakkyawa ga dukkan inda ka sa kanka. Wannan taimaka da kai muna, muna ƙara godiya ƙwarai da gaske. Allah ya saka ma musamman da karamci ga dukkan abin da ka tasan ma. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Idan ka samu wani ilimi, sai ka je ka yi aiki da shi, sai ka ƙaru. Amma idan baka saurara ba, ko ta littafi ka yi karatu, karatun ba zai shige ka ba haka amfani. Jama'a, a saurara. Wannan taro da muke yi yau taro ne wanda ya tunatar da ni ababaɗe da yawa a cikin zuciyata. Kun sani muna da babban taro na tarban mai girma gwamna, amma muka ce mu yi ƙoƙari mu zo saboda muhimmancin wannan taro, mu yi wannan taro kafin mai girma gwamna su iso. To da Allah a saurara don mu yi kuma mu yi kyau mu tarbo su. Kamar ne bayani, ba ka zama wane sai ka yi haƙuri, ka ba abin duniya baya, nan ne abin duniya zai zo ma kuma haka zama wani. Jama'a, abin da Lawal Ɗan Iya, Hassan Ɗan Iya ya yi yau bai mamaki. Kun san dalili? Shekara 1999, Dr. Lawal Hassan Ɗan Iya ya same mu a Abuja da ni da Matawallen Maradun, 12 dare a gidan Dr. Matawallen Maradun. A 12 daren nan ya zo ce ya yi shawarar zai shiga jam'iyyar PDP. Matasa a saurara. Kai, ka saurara. Ya zo 12 dare ya ce ya yi shawarar zai shiga jam'iyyar PDP, don haka ya zo shi matsayin shi na member House of Reps, a ba shi kujerar House of Reps don ya yi takara. Muka yi mamakin irin mazakutar shi, ga kan kujera ya bar jam'iyya ta ya zo wata jam'iyya kuma da ƙarfin gwiwa kuma ya ce a bashi takara zaye. Muka ba shi, muka yi mai maraba, muka ansa tambayar shi, muka ce masa ya ba mu awa 24, bi izinin lahi ta'ala za mu maimai da bayani daga baya. Jama'a, bayan Dr. Lawal ya ba mu da ni da Dr. Matawallen Maradun wannan dare, muka ce to kaga mazaje, shi bai yarda da zai faɗi zaɓe ba, ya ce zai bar jam'iyyar shi ya shigo jam'iyyar PDP kuma ya yi takara. Wannan ba ƙaramin ƙarfin gwiwa ba ne. Jama'a, bayan ya bar mu sai tunani ya zo muna, muka ce bawan Allah da ya zo ya zama zaki kuma ya ce zai yi takara, bar jam'iyya ta yi takara, wallahi 100% mu ba shi takara. Nan sai da kubelan Matawallen Maradun ya kada baki ce a'a, Jarman Gusau, chairman na party, tun da wannan mutum irin mu ne zarumai, wallahi maimakon mu bashi ɗan majalisar tarayya, mu bashi ɗan majalisar dattijai a matsayin sanata. Jama'a, abin da bayanin ke so ya nuna, matsayi ne wanda Allah ya ba Dr. Lawal Hassan Ɗan Iya ba don ya nema ba. Ya yarda da matsayin da Allah ba shi a matsayin House of Reps, kuma gaya da tambayar House of Reps Allah ya ce a'a, a matsayin kayi dogaro ga nan kuma ka saki hakkin cewa Allah ka dogara gare, to na lunka ma daga House of Reps na baka sanata. Sai yana wayewa da ya dawo sai kawai ya iske fom ɗin sanata na Zamfara ta Arewa. Ya nemi ga Allah ya bashi sanata. Wannan abu ne wanda Allah ya bashi sanata Zamfara ta Yamma. To jama'a, bayan wannan muka dawo kuma muka ce to Dr. Bello ya yi shawarar dukkan mu baro jam'iyyar PDP mu dawo jam'iyyar APC. Ana tara mu a gidan Dr. Bello magana cewa za mu bar jam'iyyar PDP mu dawo jam'iyyar APC. Kun san abin da Dr. Lawal ya yi magana? Bayan gwamna ya yi jawabi ya ce ina son ku bani haɗin kai.
Data ta ƙare.
Dukkan mu mu dawo mu shiga jam'iyyar APC domin jihar Zamfara ta samu zama lafiya, domin a samu haɗin kai. Kun san abin da Dr. Lawal ya ce? Cewa a tashi yanzu a shiga yau ɗin da daddaren. Domin Da kai da kuma tawali'u da kuma sa Allah gaba. Dr. Lawal ya sa Allah gaba, ya bar PDP, ya bi Allah ya ba shi sanata. Dr. Lawal an ce za a shiga APC, ya kwaso duk al'umma ta ya zo ya shigo APC gaba ɗaya, kuma har yana nuna cewa shi a gaba gaba. Jama'a, ga na uku ta waru. Yau Dr. Lawal an ce kawo kujerar da ka a ba wani, ya ce haza wassalam. Ina gaya muku, ga irin matasa da aka gaugawa, ga irin matasa da babu haƙuri, ba kowane matashi aka samu da tawali irin wannan. Dr. Lawal Hassan, a matsayin ka na cewa inna lillahi wa inna ilaihi raji'una, mun tabbatar maka da cewa da ka sadaukar da kanka wancan lokaci, ka bar jam'iyyar PDP, APC, ka shiga PDP, ka bar PDP ka shiga APC, ka bar kujerar ka, yanzu ka ce ka ba wannan don a zauna laya, bi izinin lahi ta'ala ka jira babban rabo yana nan ta Allah. Jama'a, ina tabbatar muku, duk wanda ya ba Allah, to Allah ya bashi. Duk wanda ya riƙe Allah, Allah zai riƙa shi. Ta faru a kaina 2011, har sha rana bai zan wani zaɓe ba. An kashi maƙudan kuɗi, ana ta ba da kuɗaɗe. Tun da la'asar muka gane ta zan wani zaɓe. Bayan sha an kai announcing cewa Kabiru Marawa ya kara ni zaɓe, abinda na ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Na ce Allah kai ka bani kuma kai ka ansa. Ana wata 2, wata 3, wata 4, sai ga Allah ya sa na shiga wani zaɓe, na ci zaɓe na jiha baki ɗaya a matsayin ciyama na jiha baki ɗaya. Da ban yarda da waɗanda wancan ba, Allah ba zai bani jiha ba. Da lokacin gwamnan huɗu ne a Gusau, Mara Bungudu, sai ga Allah ya ce zo ka yi jagorancin jiha baki ɗaya. Jama'a, daga jagorancin nan ne Janar Babangida ya zo gidana. Daga jagorancin nan ne Atiku Abubakar ya zo gidana. Daga jagorancin nan ne Bafarawa ya zo gidana. Daga jagorancin nan ne Sule Lamido ya zo gidana. Daga jagorancin nan ne Tanimu Turaki ya zo gidana. Daga jagorancin nan ne Kwankwaso ya zo gidana. Da ban yarda da waɗannan wancan ba, da Allah ba zai ba mu. Don haka duk wanda ya yarda da Allah kuma ya dogara da abin da Allah ya yi, Allah zai ba ya sakamako. Ɗaya muna ma addu'a Allah ba ka sakamako. Kuma ka ga yadda matasa suke bayan ka, da baka alheri da ba za su biyo ka. Kuma saboda tauhidi da mai da Allah, mai da abu ga Allah, yau ga ɗaya ya ce duk kayan da ya tara bai yadda ya sai da su ba, duk zai rabe masu. Kaga wannan in ba tauhidi ba, ai ba mai wannan. Don haka irin tauhidin ka muna watan matasa su ma su koyi da shi. Idan Allah ya ansa su yadda, idan kuma ya ba su su gode. Allah Ubangiji ya sa wannan abin da ya yi mu yawa jiha yawa, muna godiya, Allah shi ma ya mashi. Kuma matasa, Allah sa ku koyi da irin halaye na ɗan iya, domin ya zama to idan kun yi koyi da haka kuma Allah zai ba ku duk abin da kuke nema. Manyan baƙi da ke wannan guri da shugabannin gwamnati da mai daraja gwamnan jihar Zamfara Dr. Bello Matawallen Maradun da dukkan ayarin waɗanda ke jam'iyyar APC, muna tama ka godiya kuma muna tama ka jinjina, kuma muna godiya da wannan karamci da ka muna kama wannan jam'iyya, kama wannan gwamnati. Kuma bi izinin lahi, tun daga matasanka da yaranka da kai kanka, wannan gwamnati tana tare da kai 100% in Allah ya so. Matasa, ku ci gaba da biyayya. Duk wanda ya yi biyayya zai samu, kowa ya yi biyayya zai samu. Dr. Lawal yana nan tare da mu, duk inda muka shiga yana tare da mu, kuma in Allah ya so ma duk inda muka shiga muna tare da shi. Kuma muna tare da ku in Allah ya so. Muna fata wannan sulhu da aka ƙara, Allah ka sa zama sanadin alheri a cikin jihar Zamfara. Kuma duk wani abu da muke ganin Jin tsoro Allah ka sa wannan sulhu da muka yi zama sanadin yaye wa duk matsalar da muke ciki. Mu ba da goyon baya ga wannan sulhu. Waɗanda suka shigo tare da mu, mu ɗauke su ‘yan uwa, uwa ɗaya uba ɗaya. Allah maɗaukakin sarki ya ce wala tafarraqu, kada mu yadda mu rarrabu. Don haka mu yi ƙoƙari mu zama abu ɗaya. Bi iznillahi ta'ala ta haka za mu yaƙin shaitan kuma ya yaƙin maƙiya. Allah ka sa wannan sulhu ya zama sanadin cin zaɓen mu 2026.